Wane ne zai kalli dagiyar da al'ummar Iraniyawa suka nuna a cikin kwana 43 na wannan yaƙi, ya zama wannan al'umma bata burge shi ba, bata bashi sha'awa ba? A ce iyaye da 'ya'ya da jikoki da maza da mata kullum suna a kan titi, suna masallatai, suna wuraren ibada, suna addu'o'i, suna nuna goyon baya ga sojojin ƙasarsu saboda haƙƙaƙar da wata manufa. Rayuwa akan manufa ita ce kaɗai hanyar da za ta bambanta bil'adama daga zaman shi dabba. Manufa ita ta bambanta mutum da sauran halitta. Kuma shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum shari'a bayan da ya ba shi hankalin da zai tsara, ya kimtsa, ya daidaitar da rayuwar shi. Har abada bil'adama ba zai fita daga musallasin dabbanci ba, matuƙar ba yana tafiya ne akan manufa ba. Musallasin dabbanci shine daga ya ci abinci, sai ya yi aure, sai ya haihu. Wato daga bautar ciki sai bautar al'aura sai neman abinci. Al'ummar da take watse tarwatse ba tare da wata manufa zaunanna ba, daɗa manufan nan ta addini ce, kamar yadda Iraniyawa suke, inda suka sa addini awwalan a gaba, musulunci a gaba a kalan nasu fahimta kafin komai. A wajen Iraniyawa, gwara a rifte baki ɗaya ƙasar Iran, a kashe kowa, a ƙone komai nasu, da a taɓa musu manufar da suka yi imani a kanta suke son su rayu. Wace manufa ce wannan? Manufar tsayuwa akan shari'ar musulunci bisa fahimtar jagorancin malami faƙihi masanin Allah, a matsayin wanda zai ja su, ya gyara musu ruhinsu, ya gyara musu zuciyarsu, ya gyara musu ayyukansu domin ci gaba ya zo. Akan haka suke. To al'ummar da ma bata dogara da manufa ta addini ba, ko da manufar gina kai ne kawai da jin daɗi, ya kamata a ce tana rayuwa ne akan wata manufa kafin a ganta ta bunƙasa ta ci gaba, kamar yadda al'ummun Turai suke. Suna tafiya ne akan manufofin da ke koma ma jiki, wanda bai damu da ruhi ba. Shi yasa ake ganin suna ta ci gaba abu da ya shafi jiki, gyaran jiki, abinci, sutura, muhalli, mota da sauransu. Duk wani bature zai zama akan wannan minwalin yake tafiya, kamar yadda Iraniyawa su ma akan minwalin addini suke tafiya. Duk abin da zai same su na ci gaba sai zai same su, kuma za su iya sadaukar da komai, kamar yadda muke gani akan wannan. To babban matsalar mu yanzu a ƙasar Hausa da aka gan mu cikin wannan lalacewar da lalacewa, tun daga lalacewar tarbiyya, lalacewar sana'a da kasuwanci, lalacewar siyasa da shugabanci, lalacewar tsaro, lalacewa ta ɗabi'a, inda kyawawan ɗabi'un da muka gada kakanni da kakanni suka zube, muka rungumi miyagun ɗabi'u, inda ƙeta, mugunta, hasada, yaudara, girman kai, ƙyashi, jiji da kai yayi yawa, gaba ta rufe idanun kowa, ƙauna ta kau, ba kula da 'yan uwantaka, ba kula da maƙwabtaka, babu kiyaye haƙƙoƙi, hatta tsafta wannan ta gagari wannan al'umma. Kullum sai zama cikin ƙazanta da ciwar wata, duk da sun san amfanin su ne in suka yi tsafta zai dawo, amfanin zai dawo gare su, amma sanadiyar ba zaune ake akan wata manufa ta gaba ɗaya ba, sai zama hatta tsafta ta jiki da muhalli ta kau. Neman abincin ma ba a iya yin na ƙwarai. Ninanci ya cika zuciyar kowa, in jifa ta tsallake ni ta faɗa kan kowa. To al'ummar da take akan wannan bata san tarihinta ba, bata san mutuncinta ba, bata san ƙimarta ba, bata san kamalarta ba, bata san hankoronta ba, bata san inda take ba, bata san inda ta fito ba, bata san inda za ta ba. Yaushe ne za a yi raja'in aminci da amana da salama da ƙauna a cikinsu? Balle a yi magana ci gaba. Dole a tarar da lalacewar tsaro a cikinsu, dole a tarar da yasoson dukiya da sata ta ƙarshe da danniya da zalunci sun yi musu kaka gida, saboda suna zama ne irin zaman 'yan marina, ko kuma ma mu ce bil ahas irin zaman waɗanda ke cikin kabaruka. Al'umma ce rayayya a ɗaiɗaikunta, amma matatta a gama garinta, matatta al'umma. Wannan bai damu da wannan ba, wancan bai damu da wancan ba, wancan bai damu da haka ake, kamar irin ga kabaruka an jera, wannan bai amfana wannan, wannan bai amfana wannan, amma kuma duk wuri ɗaya suke. In ka dibi gidajensu za ka ga suna ne kawai na gida, amma ba gidaje ba ne. Gwara wasu makabartun da su.
Idan ka dibi tsarin rayuwarsu, za ka ga rayuwa ce kawai ake, amma ba rayuwa ba ce. Gwara wasu matattun da su. Me yasa? Babu wata manufa ƙwara guda ɗaya zaunanna wadda ita ce hankoron al'umma nan da ake tafiya akan ta, wadda za a iya sadaukar da dukiya da ruhi da jiki da komai akan haƙaƙar da ita da kuma wanzar da ita ga 'yan baya. A haka muke? A'a, wannan ɗabi'ar ta rashin manufa ta gama gari a cikin rayuwa wanda ke shahuwar rashin manufa ta ɗaiɗaiku ya samo asali ne tun bayan da Bature ya shigo wannan al'umma, ya raba ta da tarihinta, ya yanke ta daga bayanta, ya ɗora ta akan harsashin da bai da tushe balle makama. Babu wata ƙasa a duniya wadda ba su da wani abun da suke alfahari da shi wanda yake mai tsarki suke ƙoƙarin su kare shi in banda ire-iren waɗannan ƙasashen namu. Najeriya akan wani harsashi aka gina ta? Jagora ce in akwai wani harsashi to sunan shi Hawiya. Wa zai yi alfahari da cewa su ne jikokin waɗanda Bature ya zo ya ci da yaƙi? In ji jagora, ya mai da su bayi, yanzu ya ‘yanta su kuma yana ci gaba da tatsar dukiyarsu. Babu. Al'umman nan kafin Bature ya zo tana da manufa. Shi yasa lokacin take tafiya a cikin manufa ƙarƙashin tafiyar malamai masana Allah masu tausayin al'umma, tattalin arzikin su lafiya lau, zamantakewar su lafiya lau, kasuwancin su lafiya lau, tsaron su lafiya lau. Dibi birnin Sokoto yadda aka shata shi ta irin ka'idoji na tsaro irin na wancan zamanin. Aka kewaye shi da ganuwa ta guntayen ƙauyuka da garuruwa kuci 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 akan wata istratijiyya mai ban mamaki wadda ke da alaƙa da al'umma da tarihinta da kuma addininta da al'adunta. To tun sadda Bature ya turbuɗe muna waɗannan manufofin a Bormi, birnin Bormi da garin Bormi da ke kusa da Bajoga ta Gombe, inda aka yi layyar kakanninmu, tun lokacin manufa ta ɓace ma wannan al'umma. Tun lokacin aka shiga ruɗu da fagamniya da gafala da rashin sanin tabbas da rashin sanin inda aka fito. Shi yasa a 'yan siyasa ke wasa da kwakwalen al'umma. Yau su ce a yi nan, gobe su ce a yi nan, jibi su ce a yi nan, suna caccanja jam'iyyu ba tare da sun caccanja ɗabi'u ba. Barawan can ya tuma ya koma can, sai kaga al'umma suna girmama shi. Shi yasa aka ba al'umma hannun rahamar 'yan daba, hannun rahamar kidnappers, hannun rahamar bandits, hannun rahamar 'yan ta'adda, hannun rahamar faɗan kabilanci da faɗan addini na rikicin addini. Me mafita? Mafita shine al'umma ta koma ma manufar da aka gina al'ummun baya da suka yi rayuwa a nan a kansu. Al'adunsu, addininsu, tarihinsu ya zama sun kiyaye shi, sun kare shi, ba manufar da Bature ya shimfiɗa domin ya amfanar da kanshi ba. Idan ko suka ce sun ki, to sai dai su ta kallon al'ummu irin Iraniyawa da ire-irensu da suke tafiya akan manufa, suna ba su sha'awa, suna jin kai ina ma dai da a ce mu ne. Idan kuna son ku zama irin su, to kuma ku gina manufofinku daidai da abun da Allah ya ba ku na legacy ɗinku da heritage ɗin da kuka gada. Idan ba haka ba kuma, za a ci gaba da zama cikin kaskanci da ɗimuwa da fagarniya. Allah ya sauka. Ya ayyuhal insan ma garraka bi rabbikal karim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.